Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan mafarkin fuffuke. Fuffuke shine abin da za a iya tashi da shi kamar na tsuntsaye. Saboda mun yi babi da yake maganar mafarkin tashi sama. To amma wannan yana maganar fuffuke ɗin, dan da shi ake tashi. Amma can babin da muka yi magana ko a tashi ko da fuffuke ko ba fuffuke tashin sama yake magana. Wannan kuma fuffuken da ake tashi saman da shi don a fahimta. Abdulgani Annabulsi a cikin littafinsa Taɗiru mujalladi na farko shafi na 67 ga abin da yake faɗa a cikin harfin jini. Ya ce fuffuke a cikin mafarki lallai duk wanda ya ga yana da fuka-fukai guda biyu, mai yiwuwa za a haifar mai ‘'ya'yaye guda biyu ne. Idan ya ga fuffuken yana da gashi, to mai yiwuwa za su zama masu dukiya ne. Wani lokacin shi kanshi fuffuke kawai wanda yake da gashi, gashin nasa kawai ana nuna dukiya ce kawai gabaki ɗaya. Saboda fuffuke in ba gashi to ya zama kamar ba wani abu ne da zai amfana ba. Kuma wani lokacin shi kanshi gashi ɗin yana nuna tsallakewa daga wani masifa, don tsuntsun da baya da fuffuke baya iya tashi ya guje ma masifar da za ta tinkare shi. Kamar yadda za ka ji an ce tab wane yadda ka san tsuntsu haka ya gudu da kaza ya faru na masifa. To kaga yadda ana nufin fuffuke mai gashi. Wani lokacin kuma shi haihuwa ce za a yi wa mutum na 'ya'ya guda biyu, in har yana da gashi to mata ne, idan kuma babu gashi mai yiwuwa maza ne. Idan mutum ya ga yana da gashi da fuffuke, fuffuke mai gashi kuma yana tashi kamar tsuntsu, mai yiwuwa zai yi wata tafiya mai nisa kwatankwacin yadda ya tashi tsakanin shi da sama da ƙasa. In ya yi sama sosai ya yi tafiya nesa sosai nisa, idan kuma tafiyar da ya ba yawa mai yiwuwa kusa ne zai je.